Sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da mu a cikin sabon shirinmu na Harshen Hausa. Shiri ne da yake tattaki yake bibiyar al'amuran fada da kuma harshen Hausa da kuma al'adun Hausa a ƙasar Hausa a arewacin Najeriya. Wanda wannan shiri ne mun ƙirƙiro shi domin 'yan uwa, 'ya'ya da ƙannai masu zuwa da kuma wanda suke raye, domin tabbatar da wannan al'ada wadda bata saba ma shari'a ba, wanda al'ada da tarihi yana ɗaya daga cikin abin da yake da tagomashi a kowace al'umma. Da al'umma da bata da tarihi, sunan wannan al'umma bata cika ba. Shi yasa muka kirkiro muku wannan shiri domin sanin harshen ka. A yau cikin ikon Allah da yardarsa mun ƙara dawowa garin Kano, inda kuma muke tare da Alhaji Ibrahim Ahmad, Sarkin Ƙofar Nasarawa da ke jihar Kano a Najeriya. Ranka da assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa A lafiya kalau.
Mun same ku lafiya? Ya aka ji da al'umma?
A alhamdulillah.
To Allah shi kara lafiya.
Amin, amin.
A ranka yadda, kamar yadda ka ji a shimfiɗar shirin, wannan shiri ne wanda aka kirkiro shi domin al'ummar mu ta Hausa. Barin tarihi wani abu ne wanda ba a so. Da al'ummar da ba ta da tarihi akwai matsala.
Gaskiya ne.
A shi yasa wannan gida na talabijin na Tilawa TV yake bibiya kuma yake samun irin wannan tarihe-tarihe domin karuwar mu mutanen Hausa da arewacin Najeriya. A ranka daɗe, da farko shine za mu san cikakken sunan mu sani ba ko mun yi maka kwange da kuma takaitaccen tarihi. Allah ya taimake ka.
Na'am, to ni sunana Ibrahim Ahmed, Sarkin Ƙofar Nasara na yanzu. Wanda aka haife ni a nan a Kano Municipal, gidan sarauta na Ƙofar Nasara mai namba 160. Na yi karatun Arabiya ta a makarantar Malam Hassan, inda na sauke. Sannan kuma na je firamare, da naka firamare saboda haka na tafi Health Services Training School, wacce take yanzu School of Health Technology. Na yi certificate ɗina na Rural Health Assistant daga 1979 zuwa 81. Sannan aka ɗauke ni a matsayin health assistant, wanda aka yi posting ɗina zuwa Kaugama Health Clinic. Daga Kaugama Health Clinic na dawo na yi mobile clinic na Gezawa. Sannan na dawo na yi completing ɗin community health assistant, na yi converting. Sannan na sake fita na je aka yi posting ɗina Kaugama Health Clinic, na riƙe Kaugama Health Clinic. Daga can kuma saboda haka na Kaugama na samu 2 years experience a wannan clinic. Sannan aka na dawo na yi supervisors course, na yi diploma course in community. To daga nan aka bani kuma EPI, assistant EPI manager, na EPI manager na Ungogo. Sannan aka bani EPI manager a Kumbotso. Saboda haka na yi dai ayyukan lafiya. Saboda haka na zo aka dawo da ni nan Hasiya Bayero. A nan na yi retired Hasiya Bayero Pediatric Hospital a matsayin chief community health technician. Wannan shine tarihi na a taƙaice.
Na'am. To alhamdulillahi, Allah ya ma rayuwa albarka.
Amin.
Lallai sarki an yi gwagwarmaya, sannan kuma ga wata gwagwarmaya an ƙara ɗora muku.
Haka ne.
Allah ya ba ku ƙwarin gwiwa.
Haka ne.
Rage ana cewa ƙofa. Duk lokacin da ka je gari mai badala, za ka ji ana cewa ƙofa.
Gaskiya ne.
To masu kallo za su san wai menene ƙofan ma?
Yauwa, ita wato ƙofa wuri ne, saboda haka a lokacin iyayenmu da kakanninmu da suka gina badalan nan, saboda haka ita wato garkuwa ce ga su mazaunan lokacin.
Mazauna garin.
Mazauna garin. Saboda haka ƙofar nan, saboda haka akwai kyauranta da tsoranta da kuma sarkinta. Saboda haka wannan ita ce ƙofa wanda yake ba wanda zai shigo lokaci ina yi. Saboda haka akwai lokacin da za a ba da umarni a rufe duk ƙofofin da suke Kano.
Duk lokaci in yi na kullewa.
Da kullewa.
Shikenan ba mai shiga.
Shi kenan za a kulle a lokacin kakannu a kakana. Saboda haka a lokacin nan mahaifina yana matashi da su Alhaji Babba, saboda haka dan Kamasho, zuwa su Alhaji Audu Yare, zuwa su Alhaji Dan Sumaila, su ne ƙarfafa. Su za su zo su ɗauko su turo ƙyauren. Idan suka Tana da ƙyaure.
Tana da ƙyaure ke.
Tana da ƙyaure.
Ba irin yadda muke ganin ta yanzu
Ba yadda take yanzu ba. Ai yanzu ai a tsirara muke.
Allahu.
Ai kaga wannan shine kwaɗan.
No.
Shi yasa na taho maka da shi saboda tarihi.
A buɗe a sa.
Saboda haka idan suka taho da ƙyauren, saboda haka zai zo, saboda haka shi kuma akwai sarƙa, aka ga sarƙar nan, saboda haka shi kenan, shi kuma sai ya kulle. In ya kulle, saboda haka shi kenan, ba shiga ba fita sai gari ya waye.
Sai kuma lokaci yayi.
Sai lokaci yayi.
Da aka sa.
Da aka sa, sannan duk gaba ɗaya sarakunan ƙofa za su buɗe. Idan suka buɗe, sarkin ƙofar Nasara zai hau dokinsa. Saboda haka zai tafi ya je ya samu Ɗan Agundi. Gari lafiya? Eh, gari lafiya. Saboda haka sannan zai dawo, zai hau dokinsa, zai sake zuwa ya game da sarkin ƙofar Mata. Gari ƙofa lafiya? Gari lafiya? Eh, ba lafiya ba, lafiya lau, ba wanda ya shigo mana, ba a kawo mana hari ba. Haka shi ma Ɗan Agundi zai hau ya samu Na'isa. Na'isa zai hau ya samu Gadon Ƙaya. Gadon Ƙaya ya samu Duka Wuya. Haka haka suke a wannan lokacin. Kaji yanda ita ƙofa.
Ita ce ƙofa.
Ita ce ƙofa.
To masu kallo, kun ji ƙofa. Wannan shine ƙofa. Kuma kamar yadda sarki ya tambihi, kun ji yadda ƙofa take da kuma yadda ake buɗe ƙofa in lokaci yayi. Akwai lokacin da ake a buɗe ta, in kuma lokaci akwai lokacin da ake rufe ta. A ranka ya daɗe, za mu so mu san ita takaitaccen tarihin ƙofar Nasarawa.
Na'am. Eh to, ita ƙofar Nasarawa a tarihinta, lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa shi ne ya yi tunani. Tun da yake a wannan lokacin ana yaƙe-yaƙe. Duk lokacin da aka kawo mutanen Kano hari, aka rufe ƙofofi, ba inda za a yi noma. Saboda da ƙofar ai ba ƙofar Nasara, ba ƙofar Mata. Ƙofar da ta taso daga Ɗan Agundi. Saboda haka take.
Take.
Daga Ɗan Agundi, saboda haka ta bi ta bayan kurkuku. Saboda haka ta bi ta kwarin Hanga, ta haɗu da ƙofar Wambai.
Ƙofar Wambai.
Saboda haka da nan jeji ne.
Jeji ne nan.
Saboda haka Muhammadu Rumfa da yi tunani, saboda haka sai aka rushe rucewar Shanganuwa wata ta tashi daga ƙofar Ɗagun ta haɗu da ƙofar Wambai. Saboda haka kaga nan tun daga can har zuwa nan ƙofar Nasara, saboda haka duk ƙari ne. Ko da an kulle su, saboda haka suna da inda za su yi noma. Saboda haka shine, saboda haka ya ɗauko gini daga ƙofar Ɗan Agundi. Saboda haka sai da izo ƙofar Nasara, sai ƙofar Nasara, sai ɗauki gini daga ƙofar Nasarawa, sai ya tafi sai ƙofar Mata, sai ya haɗa da ƙofar Wambai. Kaga an samu ƙarin ƙofa biyu.
Ƙofa biyu. Haka ne.
Mu kuma saboda haka tarihin yadda ike, yadda na same shi, da aka tashi rushe wacce badala wacce ta bi ta bayan kurkuku, saboda haka mu shi ainihin sarkin ƙofar Nasara Alasan na farko, a nan aka same shi a bayan kurkuku. Saboda haka mu ainihin mu, saboda haka a daga can muke.
Allah sarki.
Saboda haka a sannan na jin Rimin Ƙira ne ma ba a yi Durumin Iya ba a lokacin nan, saboda a lokacin nan ana yaƙe-yaƙe.
Yaƙe-yaƙe.
Saboda haka ita Rimin Ƙira dama su ne wanda yake suke tohowa idan mahara sun kawo hari, an rufe ƙofa. Saboda haka to su mutanen Rimin Ƙira su za su zo, saboda haka da kayan aikin su wanda za a yi ziga-zigi.
aiki, na'am.
Saboda haka su wanda ake ƙira makamai da su.
Wanda ake ƙira makamai da su. Na gane, na
Saboda haka duk lokacin da ita makeran nan aka hura ta, saboda haka duk lokacin da za a yi harba kifiya, ba a harba ta haka. Saboda haka su za a ba, saboda haka sai ta yi ja tukunna, sannan sai sarkin baka sai ce wani karɓi. Saboda haka yi kenan, in ma an harbe ka, idan ba a same ka ba, aka samu dokinka an masa illa.
Wannan zafin zai sa ka samu nasara.
wannan zafin Zai sa a samu nasara, an ci lagon mutum. To saboda haka shine aka ɗauko Alasan daga nan. Saboda haka kai masa sarkin ƙofa na farko, shine sarkin ƙofa na farko wanda aka kawo shi ya riƙe ƙofar Nasarawa, Alasan.
Na'am, na'am.
Saboda haka shine ga mu ne mu ya tattaba tattaba kunnansa ne.
Na'am. To ranka da ita tun a wancan lokacin, bacin wannan rusa badala da aka yi, aka samar da waɗannan ƙarin ƙofofi, wanda wannan ƙofa tana ɗaya daga ciki. Da sunanta dama da tun daga wancan sunanta kenan ƙofar Nasara, ko kuwa daga baya ta samu wannan sunan?
Yawa, inda na samu sunanta, ana da farko inda na samu a tarihi, ainihin sunanta ƙofar Gertawa.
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 Gyartai dai da muka sani.
Gertawa, ka ce Gertawa dai kawai.
To, Gertawa.
Ka gani dai inda na samu kenan.
Gertawa.
To bai kenan.
Da.
Yawa, amma idan ma bubuza ne, ai babban ba wani abin ma kanka ka ɗauke bubuza gyartai gyartai.
To ai ba. Allah ya taimaki sarki. Sai masha Allah.
To daga Gertawa kuma sai ta koma kuma a ƙofar Kewaye.
Saboda da idan aka yi sarki, idan ya hau daga nan, saboda haka kewayawa ike, saboda haka zai bi ta ƙofar wannan ƙofar, sai a kewaya ta Ja'oji, daga Ja'oji sai Gandun Albasa. Kaga an kewayo kenan, sai a dawo ta ƙofar Da Agundi, shi ne aka samu ta ƙofar kewaye. To lokacin Muhammad, lokacin Alhaji Karai, Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, shine sai gina gidan sarki na Nasarawa. Da yi na gidan sarki na Nasarawa, saboda haka aka je, ya je ya buɗe. To da aka dawo za a shigo ƙofa, saboda haka shi kuma sarkin dogarai na wannan lokacin, ana cewa da shi Karan Bana, sai ya tsaye da sarki a nan. Saboda haka sai aka canja mata suna daga ƙofar kewaye sai ta koma ƙofar Nasarawa. Wannan shine tarihi da na samu. Ɗaya tarihin kuma, saboda haka duk lokacin da sarakunan Kano za su fita yaƙi, idan suka fito za su fita ta ƙofar Nasara, iyayenmu sarkin ƙofa zai tsaya da shi da malamai a yi addu'a. Idan aka yi addu'a nan aka je kuma sai a samu nasara. Wannan shine kai ka ɗaya cikin ɗaya biyu. Saboda haka tarihi, abubuwa ne.
tarihi in aka ce abubuwa ne, za a samu mushkilai, abu ake cewa kaulani.
Yawa, Za a samu kaulani.
Na'am, a ce wannan sun fahimci kaza, wannan sun fahimci
Yawa, to yawa, to ka gini abin da na samu kenan. Kaga an samu kaulani guda biyu kenan. Saboda haka mutum wanda ya ɗauka, saboda haka Tarihi ne.
Tarihi ne. To ranka ɗaya, kamar tunda abu ne za mu iya cewa tunda ka riga ka faɗa, dama abin da muke so mu tambaya mu ce gado ne ko a'a yanzu ne, to ka riga ka ba da wannan iyaye da kakanni wannan su suka yi wannan.
Gaskiya.
To masu kallo za su so su san a cikin magana ka da kai ɗazu akwai wata magana da ta ɗan ja hankali wanda ko muke so a fashin baki a kanta. Kake cewa a wancan lokacin shi sarki na ƙofa na nan Nasara akwai wanda aka lissafa su, ka lissafa ka ce ana samun sadaukai jarumai. Ita ƙofa a tun wancan lokacin ana samun sadaukai ne jarumai, ko wasu malamai masu wani kaudabara ko wasu abubuwa, ko a'a jarumtar ce ake? Dan na san ko a nan a yanzu da muke, in aka ce security ko bodyguard, za a ga sai an samu kwakwara, an samu wanda kafin ka bangaje shi aiki ne. To tarihin ƙofa ita ana samun malamai ne ko sadaukai ne ko masu kira ne, ko a'a haka nan ake ma mutum sarki?
Na ba haka ne Ai shi Muhammadu Rumfa da ya tashi da ya rushe wannan badala, saboda aka yi je Rimin Kira, aka ga cewar waye wanda ya dace wanda zai iya riƙe ƙofar.
To masu kallo za su
Waye wanda ya dace zai iya riƙe ƙofar. Saboda haka ana ta cewar ga wane da wane da wane. Saboda haka sai ya ce a ai wanda yake malami ya san mata a bawa shi wanda yi ne wanda zai iya riƙe ƙofa. Ya san saboda haka sai ya kasance a sannan shi Alasan da shi ne wanda iga ya dace, kuma ya ɗauko shi ya ba shi riƙon ƙofar. Saboda haka kuma ya riƙe masa ita. Kuma da kake magana jarumta, saboda haka ai dole ba za a ba rago ba, sai wanda zai iya.
Wanda zai iya.
Tun da yake kaga akwai Wanda ya dace.
wanda ya dace. Wanda ya dace ko ƙarfi da kulawa na ciki.
Haka ne, saboda kaga akwai lokacin ma da duk sarkin ƙofar da ya bari wani aka buɗe kofarsa aka shigo Kano, to fa shi fa ta bakin ransa kenan, Ya rasa kenan.
bakin ransa.
Saboda haka sarki, saboda haka kashe shi zai.
Wai lallai dole a samu jajirtacce.
To kaga dole ne sai an samu jajirtacce, sai an samu kuma wanda yake mai amana, kuma wanda yake kuma yana da
Mai amana. kaifin basira da sauransu, shige da ficen mutane.
kaifin basira, sannan kuma Yawa, sannan kuma ya tsaya da Allah kawai ya dogara.
Na'am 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 Ba wani tsubbace tsubbace.
Saboda duk Yawwa, ba wani tsubace ba, dan saboda duk zaka ga cewa wannan ma, saboda haka wancan din zaka ga cewa duk sunan, saboda haka Allahu, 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 Allahu ne da ita suka yi sarƙa. Kaga kuma wannan da ya ka gan shi shine kwaɗa.
Shi ne kwaɗan wanda za a sa.
Wannan shine kwaɗan wanda suke sa.
Shi ne tun na asali wancan.
Tun na asali.
Shi ne wannan.
Shi gashi.
A to ai kai daɗe ni ma kamata da riƙe shi. To masu kallon mu, kun gane kwaɗo, asalin kwaɗo shekara wajen ɗaruruwa. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah kuma ya gafarta musu.
Amin, amin.
A masu kallon mu da sauraron mu, a wannan ita ce fiyar da muke ta musamman da sarkin ƙofar Nasarawa Alhaji Ibrahim Ahmad, wanda muke tattaunawa a wannan gari na Kano, a kuma wannan ƙofa da kuke gani ta Nasarawa. Wannan ƙofa da kuke gani ita ce ta Nasarawa, ga ta nan ana nuna muku. A zamani ne ya zo aka gyara ta, aka maida ita, aka yi mata kwalliya kamar yadda kuke gani. A tsarin ƙofa ba haka yake ba a zamanin da. Da ƙofa ana yin ta ne da murfi, Sannan akwai soro.
Da ƙyaure.
Da ƙyaure. Sai an shigo akwai ɗakin sarkin ƙofa, akwai masallaci wani lokacin, duka a tattara a gurin.
Haka ne.
So wannan zamani ne ya zo, tun da yawan jama'a da al'umma, shi yasa aka yi modernizing ɗinta ta zama haka. A masu kallon mu, za mu ɗan tsagaita mu sha ruwa, saura kaɗan mu karkare. Ku biyo mu domin ci gaba da sauran tambayar da za mu sarki mu dasa.
Me ake nufi da gona ne?
To, gona dai abu ne dai mai mahimmanci fiye da yadda ake zato.
Me ake nufi da dawa?
Shi dawa dai ya haɗe kusan komai da komai.
Menene aska?
Idan aka ce aska, wannan ita ce aska.
Wai menene ƙofar ma?
Ta wato ƙofa garkuwa ce ga su mazauna garin.
Aka ce dogari, menene dogari?
To, shi dai dogari wani abu ne wanda ya samu asali tuntun, shi ke ba da tsaro a masarauta.
Masu kallon da sauraron mu, barkamu da dawowa wannan shiri na Harshen Hausa, shiri da yake kawo muku harshe na Hausa da tarihin Hausa da al'adun mutanen Hausa a wannan ƙasa ta Hausa a arewacin Najeriya. Kamar yadda na gaya muku kafin mu je hutun rabin lokaci, shine muna tare da Alhaji Ibrahim Ahmad, sarkin Ƙofar Nasarawa da ke cikin garin Kano. A ranka ya daɗe, duba da yanayi na zamani da kuma abubuwan da ke kai kawo yanzu, me yasa ba a yi ma ita ƙofa murfi?
Eh, to ai abin da yasa ba a yi mata murfi, saboda ai kaga al'umma ta yi yawa. Ga abun ga kekuna sun yawa, babura sun yawa, motoci sun yawa.
motoci,
A lokacin da nake yaro, 1960 to zuwa 70, a sannan muna aikin haraji da mahaifina. Saboda haka sai in ka zauna a ƙofa, sai ka samu awa ɗaya, sannan mota biyu za su shige ko uku. Amma yanzu babu sakan ɗin da mota Ba zai shige ba.
Seconds. goma ta wuce ba. A ce za a tsaya a yi wannan ƙididdigen, ba zai yi ba.
A ce za a yi wannan ƙididdige, ba zai yi ba. Kuma an samu ci gaba da yawa, an samu yawan jama'a.
An samu ci gaba, gaskiya. Na'am na'am
Wannan yawan jama'a, saboda haka shi ya sa, saboda haka aka ga cewar to mu sarakunan ƙofa, kuma ka san akwai wani abu na sha'anin mulki. Saboda haka da ai kaga ba masu unguwanni a nan Kano, sarakunan ƙofa ne a ita Kano Metropolitan Kano. Saboda haka duk sarakunan ƙofa su suke kula Da unguwan nan.
Su suke kula da unguwar.
To amma yanzu saboda haka an yi mai unguwa, saboda an yi yawa, an yi mai unguwa.
An yi yawa. An yi mai unguwa.
Mai unguwa shine jami'a, in haraji ne shi zai je i karɓa, in wani abu ne shi zai karɓa. Saboda haka mu sarakunan ƙofa an bar mu da ƙofa dai da badala da tarmahara.
Na'am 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 na'am.
Shi mu sarkin sarakunan ƙofa.
To akwai wani albashi da kuke da shi musamman saboda gani abu ne mai tarihi, ya girmi mai unguwa da sauransu? Muna da albashi da kuma kulawa da ake yi da gidajen ku, musamman a ce ga gidan sarkin ƙofa, wanda duk da inda ka taso ka zo aka ce wannan gidan sarkin ƙofa ne, za a gane.
Eh, akwai.
Domin gwamnati ta ɗan ƙara gyara guraren, ana muku irin wannan kulawa ko dai sai dai abin da ba a rasa ba?
Ai dama can yadda tsarin daɗin nan dai haka yake. Ka san shi gida dama na sarauta na sarakunan ƙofa ƙarƙashin emirate yake. Saboda ka Ba a gadon sa.
Ba a gadon shi.
Saboda ka kai sarkin ƙofa, saboda ka idan ƙofa ta yi wani abu, da kai da mutanenka, saboda haka ku za ku gyara ta ƙofar nan. Badala in ta zazzi, saboda haka aikin ku ne. Saboda haka duk wani aiki da ya taso na gida mu muke yi. Sai dai kuma yanzu in zamani ya zo, saboda haka har yanzu dai ba da wani kula. Duk wani sarkin ƙofa da kaga gidansa ya gyara shi, shi a kan kansa ne.
Shi ne kai karan kansa, wani falala daga Allah, Allah ya masa wani buɗi ya ce bari ya gyara.
A karan kansa ne. Yawa, sai a gyara ba. Yawa, saboda tunda ka ga gado ne.
Gado.
Na faɗa maka tun daga lokacin Muhammadu Rumfa gashi mu muke yi. Kuma saboda haka su emirate tana da wannan tarihi. Saboda haka in sarkin ƙofa ya rasu, za a je a wa sarki gaisuwa. Saboda haka yana da wanda zai gaje shi. Saboda haka eh, wane ne. Saboda haka kun yarda shi mutane al'umma kun yarda.
Mutane al'umma kun yarda.
Sannan shi kenan ya gada, ya gaji wane, ya gaji wane, ya gaji wane, ya gaji wane.
Shikenan sai Shikenan ya cancanta.
Haka ake tahowa, haka ake tahowa.
Alhamdulillah.
Eh, haka ake tahowa.
To Allah ya gafarta.
Yawa, na yi maka wata magana.
To.
Na ce an ban mana, an ban mu da ƙofa da badala da tarmahara.
Tarmahara. Ita ce ban san tarmaharan ba. Na da ba lan kan. Allah ya taimaki sarki. To me ce ta tarmahara?
Yawa, to ita tarmahara, ka san idan ita badala yadda take, ga yadda take, ina rami da ake yi.
Wanda ake tonawa.
Wanda ake tonawa. To saboda haka a lokacin da ai kaga idan aka rufe ƙofofi, saboda haka idan mahara sun zo, saboda haka ai kaga wannan ramin da kududdufi kuma wanda ke ciki.
ramin
Saboda haka ai in ka hau badala, dokin ka baka isa kai masa kaimi ka takura shi Zai tsallake wannan.
tsalle, zai tsallake wannan. Bare ma ya zo ga Ga badala.
Bare ta zo. To ita ce Tarmahara.
Tarmahara. To ka ce dai kamar wancan tarihi tsohon na lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za a yi handak, aka ce shi ma aika ba shi ne badala.
Shi ne ba shi.
Aka yi rami, aka tada zan kuma ga rami, ga abin nan yadda mara ba za su iya tsallakowa.
rami Haka yake.
To masu kallon mu sauraron mu, shi yasa muke ce muku wannan tarihi wallahi duk mutanen da ba su da shi sunan su sai a hankali. Duk wanda yake musulmi, inda yana zuwa masallaci ko bai yi karatu ba, yana sauraron karatuttukan malamai da tafsiri, yana da tasiri, yana da tarihin Suratul Ahzab. Wanda manzala salama aka zo aka kawo musu hari, wanda Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya ba da shawara a tona rami a kewaye Madina. Wannan hakan da aka yi, aka tona wannan ƙasar da aka tara, ita ce badala. Wancan rami da ke baya shine Tarmahara, kamar yadda sarkin Nasara yake faɗa. Shi ne ya dingi bibiyo a tarihin nan har lokacin su kakannin sarkin Ƙofa, Allah gafarta musu. Wannan shine tarihi. Shi yasa in muka ba tarihi za ga ana ta shan wahala. An ka yarda, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah kuma ya gafarta musu.
Amin.
Ko kuma Allah ƙara muku ƙwarin gwiwa na tafiyar da ita wannan ƙofa wanda ba a son tarihin ya yanke. Shi yasa idan wannan Allah ya ɗauki rayuwa, za a ce akwai mai magajin shi a naɗa. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba ku ƙwarin gwiwa.
Amin, amin.
Ban sani ba ko akwai wani kira ko wani ƙarin haske da za ka yi musamman ga abin da ya shafi gwamnati ko al'umma akan abin da ya shafi ita wannan harka tamu ta sarakan ƙofa da sauransu.
Eh, to ai abin da za a faɗa, ita gwamnati tana sane. Mu duk wani abu wanda za mu yi, kasan mu 'yan bibiya ne. Saboda haka shi duk wanda aka ce da shi yana da na gaba, Mabiyi ne, sai abin da su can sama suka yi aka aiko wa da mai martaba, mai martaba shi kuma ya gaya wa hakiminmu, hakiminmu ya gaya wa wakilinmu.
Mabiyi ne.
Saboda haka mu shi ne har yanzu a haka muke. To kaga mu ba mu da ta cewar abin da ne yawa. Kuma kaga duk Alhamis, saboda haka da masu unguwannin da suke municipal da sarakunan ƙofa, duk Alhamis sai mun haɗu mun yi mu nan fuskar kudu. Ran Alhamis muke taron mu, za mu zo mu ba da tarihi, mu ba da rahoton abin da yake faruwa a unguwarmu na wannan satin, unguwa lafiya ko an samu wani Har yanzu, har gobe ɗin nan.
Har yanzu ana wannan? Ka san na Ban manta ba, ka ce sarkin Nasara zai hau doki.
Har gobe. Zai hau doki.
Ya je ya samu sarkin ƙofa da
Lafiya lafiya, eh, to shi Har yau muna yi.
Har yau kuna wannan? La ilaha illallah.
Har yau haka muke.
To masu saurare, kuna da ji.
Har yau haka muke.
Kuma wannan tsarin, ranka ya riƙe, wallahi an bar shi ne.
An bar shi gaskiya.
Da gwamnatoci na yanzu, tsakani da Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, da an sa harkar masu unguwanni da sarakuna a cikin harkar tsaron nan, wallahi da an samu sauƙin al'amarin. To amma sai ka ga an mai da abun baya baya sirri kamar ba a, saboda kamar yadda kuke faɗa mana, babu yadda za a yi mutum ya taso daga wani guri ya zo mai unguwa bai sani.
Bai sani ba.
Sai an ce ga wane, in aka ce masallaci ma a ce Allah sai wane ne bako ya zo, ba bako daga gari kaza.
Wallahi.
A gaggaisa, a gaggaisa, ran da zai tafi a ce bako zai tafi, a gaggaisa a ce a kai da mu ya ɗan jero mai dan abin nan, a ce ba gashi wannan to duk an bar wannan.
Duk an bar wannan, duk an bar wannan. To ai shi da abin da nake ga maka, an bar mu yanzu ai a tsirara muke. Ai da duk lokacin da bako ya zo, saboda lokacin duk shekara idan sarki ya fasa haraji, saboda haka shi mai unguwa, saboda haka sai ya ba da list ɗin kowane gida, mutum nawa ne a ciki, yan haya ne, idan mutum gidansa ne, shi da wansa ne ko shi da kaninsa ne, kaga ka san iya mutanen ka.
Mutanen ka, in bako ne ma za a ce wannan.
In ba za a ce bako ne, idan haya yake za a ce a wata an san wannan gidan wane ne, amma yan haya ne a ciki. To da haka muke aikin duk shekara. Saboda haka idan sarki ya fasa haraji, saboda haka akwai takarda da ake bayarwa. Saboda haka tun daga gida na ɗaya har zuwa na ƙarshe, mutum nawa ne a cikin gidan, ga takardar consignment nasu na haraji. Idan fan 1 za ka biya, za a rubuta ma fan 1. Idan mai sile 30 ne, za a rubuta ma sile 30. Idan mai arziki ne kai, su wannan harajin su daban ake bugu musu, takardar su ma daban take. Akwai wanda yake biyan fan 5 a wannan lokacin. Wannan fan 5 ɗin fa da nake biya maka, a wannan lokacin fa sai ka sai gidaje a nan unguwar kamar uku.
Da fan 5.
Da fan 5, da fan 5.
Duniya ta tafi.
To ka ji da yadda ake tsari kenan. To yanzu an zo an ce saboda haka kai mai unguwa, saboda haka sai caretaker izo ya ɗauki ɗan haya ma isa a unguwa baka Baka sani ba.
Baka sani ba.
To za a samu cikakken security?
Allah shi kawo mana ƙarshen wannan al'amari, kuma ya sa mu faɗaka, mu dawo mu lura da kawunan mu.
Amin.
Alhaji Ibrahim Ahmad, sarkin Ƙofar Nasarawa, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna roƙon insha Allah in wani abin ya zo wanda za mu zo mu ƙara samun ba'asi, za a ba mu haɗin kai insha Allah.
Insha Allah.
Madalla.
Ai ga sarkin kakaki muna tare da shi ai. Duk lokacin da kuke neman wani abu, ko yaushe ne, a gaya masa, in ya gaya mun, saboda haka a shirye nake.
To insha Allah To madalla. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin shi babban bakon namu, Alhaji Ibrahim Ahmad, sarkin Ƙofar Nasara da ke jihar Kano, sai sarkin kakakin sarkin Bichi Abdulrahman, sai kuma abokanan aiki Zainab Kundila da muke tare da ita, sai kuma mai ɗaukan mu a hoto, kyamara kenan, Usaini Ismail, sai ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, yake cewa ku biyo mu a wani satin domin ganin wani sabon shirin. Muna muku fatan alkhairi. Ma salam. Ranka da mun gode.
To madalla.
Allah ya saka da
Madalla, malam Shu'aibu, madalla.